Aisha Humaira ta fusata akan masu murna saboda masu garkuwa sun sace uwar Rarara. A halin yanzu dai, kafafen sadarwa na zamani da ke ɓangaren arewacin Najeriya kusan gaba ɗaya sun ɗau zafi, domin kuwa a yanzu ba abin da ake ta yaɗawa kamar wannan magana, wanda masu garkuwa da mutane suka yi awon gaba da mahaifiyar Rarara a garin Kahutu da ke jihar Katsina. To tun ma dai kafin wannan ibtila'i da ya faru da mahaifiyar Rarara, tuntuni yawancin mutanen arewacin Najeriya suna matuƙar jin haushin Rarara, kuma ba komai ne yasa ake jin haushin Rarara a arewacin Najeriya ba, sai dan yadda yake nuna halin ko in kula akan tashin hankalin da ke faruwa ɓangaren arewacin ƙasar na sace-sacen mutane da yin garkuwa da su. Kafin zaɓar Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, Rarara ya tsaya tsayin daka da zafafan waƙoƙinsa wajen ganin cewa Tinubun ya yi nasarar zama shugaban ƙasa. Bayan kuma Tinubun ya zama shugaban ƙasar Najeriya, Rarara bai daina yaba masa da gode masa ba. Duk kuwa yadda al'ummar arewacin Najeriya suke ta kuka akan mulkin Tinubun, musamman yadda satar mutane da yin garkuwa da su ya ƙara ta'azzara. Kowa baya cikin kwanciyar hankali a arewacin Najeriya. Ana tsaka da fargaba da tashin hankali a arewacin Najeriya domin kuwa satar mutane ya riga ya zama ruwan dare. Kusan kullum sai an saci mutane, an kashe na kashewa, an wulaƙanta na wulaƙantawa, musamman a jihohin Katsina, Zamfara, Sokoto da sauransu. Kowa na cikin damuwa da rashin jin daɗi a arewa. Kwatsam sai aka ji Rarara ya bugo sabuwar waƙa, inda Rararan yake gode wa Tinubu yana kuma jinjina masa, wanda a cikin waƙar Rarara yake cewa Arewa na godiya, Tinubu na ƙoƙari. Wannan waƙa kuma ta Arewa na godiya ta tsananin ƙara fusata mutanen arewacin Najeriya, inda ake kallon Rarara a matsayin wani mutum mara hankali, mara kishi, wanda baya kishin al'ummarsa sai kishin aljihunsa. Wannan ne kuma yasa wasu da dama a arewacin Najeriya suke ta nuna farin cikinsu da jin daɗinsu akan abin da ya faru da uwar Rararan na garkuwar da aka yi da ita, domin a tunaninsu wannan zai koya wa Rararan hankali. Akan wannan ne yasa wasu ke mummunar addu'a mara daɗi akan mahaifiyar Rarara. Wasu na cewa Allah ya sa a kashe ta, wasu na cewa Allah ya sa a wulaƙanta ta, a tozarta ta. Wasu ma kuma na yin addu'a mummuna wadda tafi wannan. Sai dai abin da wasu ke faɗa shine idan Rarara ya muku laifi, to ita mahaifiyar Rarara ina ruwanta? Ga ma zazzafan martanin Aisha Humaira akan masu irin waɗannan maganganu.
Ina mamakin ku kuma ina takaicin wannan ɗabi'a taku, saboda ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Abin da aka ce fata na gari lamiri, duk abin da kai wa wani fatansa fa mala'iku suna nan suna cewa kai ma irinsa. To me zai sa ba za ka taimaki kanka ka yi ma wani fatan alkhairi ba domin a ce maka kai ma irinsa? Wallahi duk fatan da kai ma wani kai ma irinsa ne ake maka fatansa. Ba mutane yan uwanka kaɗai ba, mala'ikun Allah waɗanda ba sa saba ma Allah. Duk abin da ka roƙa sai sun roƙa maka irin shi a wajen ubangijinsu. Amma kun zo kuna ta murna, kuna ta celebrating, kuna ta farin ciki, kuna ta jin daɗi. Alhalin kuma idan kuna ganin laifin shi, shine yake muku laifi ba mama ba. Wannan matar da kun san halinta, wallahi babu wanda zai murna da wannan abin da ya same ta. Saboda mace ce baiwar Allah wanda ba ta da aiki sai ibada. Mama mutum ce mai son mutane, wallahi yau yau ɗin idan ta ganka sai ta yi kamar ta goya ka. Tana son mutane, ba ta dai da buri sama da ta ga cewar an taimaki mutane. Kullum magananta ya za a iya taimaki mutane. Kullum magananta idan ta ɗan kwana biyu ta ɗan fuskanci mutane suna cikin yanayi ko masu ɗan kawo mata buƙata ko taimako sun yi buƙatar taimako sun yi ɗan yawa, za ta kira shi, ta sa a kira mata shi, ta ce mishi ya zo fa akwai matsala, a zo a taimaki mutane, mutane suna cikin wani hali. Da yake manomi ne kuma yana sayan irin abubuwan amfani na season irin na kayan gona ya aje. Tana cewa ya zo ya fitar da kayan ne ya ba da, tunda ya ajiye yana da shi ne, ya fito ya baiwa mutane, me zai yi da shi idan ya ajiye? Abin da ka ba da fa shine naka. Kullum nasiha take mishi, kullum nasiha ta da ya taimaki mutane, me zai yi da abin da yake ajiyewa? Ina za ka je da duniya da kake samu? Kullum maganar ta kenan, ka ba mutane, ina za ka je da shi? Mutuwa za ka yi fa ka bari. Kullum maganar ta kenan, burinta kenan. Ba yanda bai yi da ita ba ta dawo Kano ta zauna tare da shi a inda yake zama. Babu abin da bai mata ba don ta yi haka ɗin, wallahi taƙi. Ita kawai tana son ta zauna a cikin al'ummar ta inda ta taso cikin 'yan uwa Da mutanen karkara a can cikin su take son ta yi rayuwa. Babu yanda bai yi da ita ba. Ta ce ita a can take son zama. Tana zuwa Kano, tana lokaci zuwa lokaci ta dan zo ta ga jikokinta ko ta zo ta ga likita. Idan ta zo ganin likitan na haka za a yi ta mata dai dabaru kala-kala, a ce ai in ta tafi ma nan da kwana 3 za ta ƙara dawowa ta ga likita. A haka haka na wata yake lallaba ta ya samu ta ɗanyi ko sati 2 ko kwana 10. Ba shi da wurin da ya wuce ga cewa kullum yana tare da ita. Shi yasa yake yawan zirga-zirga zuwa inda take. Wallahi duk wanda yake girmama iya uwarsa baya girmama uwar wani. Yake kare iya uwarsa baya fatan ya kare uwar wani. Wallahi kana ruwa ko ma waye ne. Ai idan dai har kai ɗa ne da aka haife ka da jini, ka san darajar iyaye, ya kamata ka san darajar iyayenka, ya kamata ka san darajar iyayen kowa. Dan yanda zaka ji kana son iyayenka, haka kowa yake son iyayensa. Uwa da uba ƙwaya ɗaya ake samu a rayuwa, ba a samun na biyu. Amma 'ya'ya zaka iya samun 100 ma idan kai namiji ne, idan Allah ya baka. Sai ka tara 'ya'ya 100. Amma uwa fa ita kaɗai ce. Daga ita ba za ka ƙara samun wata ba har abada.
Aisha Humaira cikin fushi ta ce, da a ce ma Rarara ɗin ne da kansa aka yi garkuwa da shi, ku masu yin murna kwa iya yin murnar. Amma mahaifiyar Rarara da kuke murna akan an yi garkuwa da ita, laifin me ta yi muku?
Idan da a ce shi ne aka kama, ku maƙiyansa, sai ku yi murna. Sannan yau idan kuna ganin Rarara ne matsalar ƙasar nan, ko kuma shi ne kaɗai zai iya faɗa ma shugaban ƙasa matsala akan tsaro har aka ƙarshen tsaro, kuna ganin ta wannan hanyar ne ya kamata a sa Rarara ya faɗa shugaban ƙasa? Ina ganin kaman ba ta wannan hanyar ba. Idan da har ana da garanti shi ne zai kawo matsalar ƙarshen tsaro, kamata ya a san yadda za a yi a zauna da shi, a neme shi ko roƙon shi sai a yi, in ma kuɗi kuɗi za a mishi, duk dai abin da za a mishi sai a mishi, saboda babu mu da fata a duniya sama da mu kalli ƙasar nan ta zauna lafiya. Amma wannan kamar tirsasawa ba shi zai saka ba, kuma wallahi tallahi da shi ne zai kawo matsalar tsaro, wallahi da sai ya kawo. Ba shi da yanda zai yi, dan adam ne kamar kowa. Yanda za a ƙara maka kuɗin wani abu, haka shi ma za a ƙara mishi. Yanda za a ɗaga maka hankali, haka za a ɗaga mishi. Yanda wani zai shiga matsala ka ji ka damu, shi ma hakan nan. Wallahi yau ko mutum ne ya yi wa Rarara laifi ko ya je amfani da sunan shi aka damfari wasu ko wani me za a kama mutum kirikiri. Wallahi sai ka ga wani ikon Allah, kai sai ka ma fi shi jin zafi. Sai an kama mutum kuma sai ka ga shi ya da yana ba hukuma haƙuri akan ayi haƙuri a ƙyale shi. Duk wannan abin da kuke gani yana faɗa waƙa da kuke ganin kaman bai damu da al'amarin mutane ba ko me, mutum ne mai mugun tausayi fiye da yadda ba kwa tsammani. Ku ke fassara waƙar shi a baibai. Kuna fakewa da waƙar Arewa na godiya, Arewa na godiya da ya faɗa. Arewa na godiya da ya faɗa lokacin, ina jin wasu sun fahimta, waɗanda suka fahimta bai bai ku zan yi wa ƙarin bayani. Ya yi magana kan Arewa na godiya saboda mukamai da aka raba a gwamnatin shugaba Tinubu lokacin da ya hau, aka rarraba mukamai, aka ba mu 'yan Arewa manya-manyan mukamai tun daga matakin vice president, ministan tsaro babba da ƙarami, NSA, deputy senate president da dai mukamai masu ɗan girma da aka ba mu mutanen Arewa. A kansu ne fa ya ce Arewa na godiya. Ya lissafo ya ce vice president Arewa na godiya, ya faɗi wasu mukamai daga ciki. Akan wannan ne yake godiyan, ba akan wani abu ba.